Ce duk umarnin da Allah ya ba wani annabi cikin Ƙur'ani sai mun yi shi, sai al'umma annabi sun aikata shi. Ka ce to yanzu Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa, yanzu kenan duk wani sai kowa sai ya kama ɗansa sai ya ce malam kai fa malami ne, wannan ba fa wahayi ba ne, mafarki ne, mafarki ne. Ya ce to mun ji, tunda ka kauce nan, ai Allah ya gaya ma mamu a Ƙur'ani ya yi wahayi ga Annabi Musa da ɗan uwansa Harun an tabawwa'a bi qaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala. In za ku yi sallah ku mai da gidaddajinku su zamo shine alƙiblarku. Ai umarni ne ko? To yanzu duk wanda zai yi sallah kai ya kalli gabas. Malam in ya tashi yin sallah ya kalli nan, nan ya ga dama. Malam in ya tashi yin sallah gidan shi arewa yake kallo sai ya kalla, saboda Allah cewa ya ku sanya gidaddajin ku su zama alƙibla, kowa kuma gidan shi da inda yake kallo. Wallahi fa buhutal lazi kafar. Malam ya ƙara tattauna gaba mai muhimmanci ta ruwayat na Alƙur'ani. Shi ma duk cikin tattauna, duk wanda yake so yanzu an tashi ya zo muna da ita mu tura mashi. Ya ana maganar ruwayat, malam ya kawo ayar ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatathabbatu, fatathabbatu da wata ruwayar ya ce kai malam ka ji tsoron Allah, wannan ba Ƙur'ani ba ne. To Allah keɓo bayi.